Duk wanda wannan huɗubar ta kai gare shi, to da shi nake, na nima da kaina nake, domin yana cikin matsalar da muka samu shine galibin musulmi sun jahilci addini, kuma sun ma jahilci cewa sun jahilci addini. Suna da buƙatuwa zuwa ga ilimi, kuma sun jahilci cewa suna da buƙatuwa zuwa ga ilimi. Da haka lokacin da ka zo kake magana akan a tashi a nemi ilimi, sai wannan ya ji cewa ai da wasu ake, sai wannan ya ji cewa ai da wasu ake, shi abun bai shafe shi ba. Saboda haka sai maganar ta tafi haka kawai, ba amfana da ita ba, saboda kowa ya rudu cewa shi yanzu ana maganar neman ilimi shi ya sauke wajibinsa, da haka shi ba da shi ake magana ba. To wannan tunanin ƙarya ne, shaidanci ne. Da haka ka ji cewa da kai ake. Kamar yadda na faɗi, muna wani zamani na ruɗuwa da kai. Saboda haka galibi idan aka zo ana magana, ana wa'azi, ana nasiha akan wani abu, su waɗanda suke zaune, wanda su ne ya kamata su fara jin cewa da su ake, sai su ɗauka da wasu ake magana ba da su ba. Yanzu in na zo ina magana akan riko da sunna, shikenan kawai kai saboda ka naɗa ma kanka suna kai ahlus sunna ne, sai ka ɗauka wai ba da kai ake magana ba, kai yanzu ba wata sunna da za a gaya maka. Idan aka zo ana maganar a nesanci bidi'a, shikenan kai saboda ka naɗa ma kanka suna kai ne ahlus sunna, kai yanzu duk inda aka yi maganar bidi'a to bata shafe ka ba, kai ba wata bidi'a da kake aikatawa. Saboda haka a ƙarshe zancen sai ya tafi haka, saboda kowa ya ji cewa ba da shi ake ba. To yau yana cikin matsalar da musulmi suka samu kansu a ciki shine sun jahilci matsalolin addini. Galibin musulmi ba su san farillan da Allah ya farlanta musu ba. Da za a zo a tutsiye su, a yi zube ban ƙwaryata da su, farillan da Allah ya farlanta musu ba su san su ba. Sannan kuma sun ma jahilci cewa ba su sanin ba. Saboda haka sai ka ga mutum yana rayuwarsa baya zuwa makaranta, bai kuma sa rana zuwa makaranta ba. Wani rabansa da ilimi tun yana yaro da ake ce mai jeka makaranta, shine kawai rabansa da ilimi. Bai da wani malami wanda zai ce ya karanta wata mas'ala a wajen wannan malamin kuma ya fahimce ta. Ya karanta Ƙur'ani, abin da ya kamata a ce musulmi ya koya, ya koya a wajen wannan malamin, bai da wannan. Ya karanta tauhidi, kuma abin da ya kamata musulmi ya sani game da tauhidi, wannan malamin ya koya masa, ya sa mai wani littafi an sauke masa. Ya karanta fiqhu, abin da ya kamata musulmi ya koya na hukunce-hukuncen addini ya koya, ya fahimce su. Galibin musulmi ba su sauke wannan wajibin da yake kansu ba. Kuma sai mutum ya ɗauka cewa ai shi ya sauke wannan wajibin. Saboda haka in an zo ana magana akan a tashi a nemi ilimi, ba da shi ake ba. To kada ka rudu, da kai ake. Za ka ga mutum a yau kamar wayayye, yana burge ka, yana baka sha'awa. Da wani dalili zai sa ka ji karatun fatiharsa, to a nan ne za ka gane ashe wawa ne baka sani ba, ashe ba gidaje ne. Kai ne kake kallonsa a rigar wayayyu, ko kai ne kake kallonsa kamar mai hankali, ashe bai da hankali. Mutumin da bai iya fatiha ba, fatihar da sallah ba ta inganta sai da ita, akwai wani rashin hankalin da ya fi wannan ne? To yanzu fa da yawa wallahi tallahi fatiha ba su iya ba, fatiha ba su iya ba. Wani ya karanta fatiha, wani ɗan siyasa a taron siyasa ana ta mai dariya, wani bawan Allah ice to shi fa wallahi tallahi shi ya rasa me ake wa dariya, me ya kuskuren a nan, domin shi ma in fa zai karanta fa ba za fa ta wuce wannan ɗin ba. Kuma shi ne halin da muka samu kan wani kawai ya ji ana yi wa abin dariya ne, shi ma aka haɗu ake yi da shi, amma shi ya san tasa fatihar ba ta wuce irin wannan ba. To saboda haka al'ummarmu tana fama da wani irin baƙin jahilci wanda ba za ka gane zurfin jahilcin ba sai in Allah ya fallashi wasu sun yi karatun fatiha kaji. To a nan ne za ka sha mamaki. Kuma wani yana nan yana rayuwa, yana sallah, yana karanta irin wannan fatihar, amma fa har yana da bakin da zai soki wani addini. Bayan shi ga farillan ma da Allah ya farlanta masa tukunna bai tsaya ya je ya sauke su ba, amma sai ya je ya kankamo wata rigima Wanda in zai tashi ya kama neman ilimi, har ya mutu ba zai zo kan wannan matsalar ba. Amma sai ka ji shi ana rigima, har ma zai iya zagin malami, ko ya ci mutuncin wani malami, ko ya tuhumu ma imanin wani malami. Don yanzu mun kai matsayin da a Najeriya jahilai su suke tuhumar imanin malamai. Jahilin da in aka zo aka yi zube ban ƙwarya ta tun daga tauhidi bai san komai ba, amma yana tuhumar imani. Ko jiya a TikTok na ga wani jahili yana tuhumar wasu malamai. Wani tsageren malami ya zazzagi wasu manyan malamai na sunna, ya zagi Malam Abdul Wahab, Imamu Ahli Sunna, ya zagi Dr. Sani, ya soki Dr. Mansur Sakkwato. An kafe hotunansu, ya ce sun ci amana sunna, sun ci amana al'ummar musulmi, ya jefe su da 'yan interfaith ne. Sai a na ji yana cewa ai Mansur Sakkwata da haka ya kira shi maciyin amana ne, dan a cikin sukar da ya ce wai akwai wani malami a Sakkwato ya ce akwai maganganun Malam Albani Zaria wanda suke buƙatar a nazarce su, a yi editing ɗinsu kafin a sake su. To yana nufin Professor Mansur Sakkwato, domin shi ne ya yi wannan magana. Saboda haka ne ma sai aka ɗauko hoton Professor Mansur ɗin sai aka liƙa don a nuna shi ya yi maganar. Sai wani jahili yake cewa ai Mansur Sakkwato ya ci amanar Ahalus Sunna, ya faɗi miyagun maganganu. To yanzu irin wa'annan ko wallahi tallahi da za ka je ka same shi, za ka samu farillar ainihinsa ma bai santa ba. Amma kaga yanzu har ya zama mai tuhumar imanin mutane. Saboda amma an ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga. In ba dan an samu wani ya buɗe mai wannan ƙofar da sunan malami ba, da shi bai samu wannan kafar ba. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fin nufusi la'uzzima. Da malamai sun tsare martabar ilimi, to dole jahilai ma su tsare. Amma da su malaman suka fara yi masa hawan kawara, to sai jahilai suka samu ƙofa. Saboda haka wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Kaga wannan magana ko za a yi ta, ba jahili ba ne ya kamata yi, sai ya bar malamin da ya isa ya yi. To kuma wannan shine zarafin da muka samu kanmu a ciki a Najeriya. Yau fa a Najeriya ba wani ahlus sunna, don duk wanda kake ganin ya kai wani ya hau mimbari ko ya hau teburin wa'azi da rigar sunnar, ya kwaɓe masa ita da sunan sunna. Duk wanda ka sani, duk yadda aka amfana da shi, duk yadda ya yada da awar sunnar, to wani ya zo ya ɗale mimbari ya cire shi a sunnar, ya ce ba ahlus sunna ba ne. Shi yasa wato ni maganganu ba sa damuna, saboda waye ne ba a gama. Kuma wanda fa ya cire shi a sunna, kar ka ɗauka ɗan madakila ne, balle ka ce wa'annan dama sallamammu ne, ba ta su al'umma take ba. A'a, ba wai da sunan wani ɗan madakila ko wani ɗan jami'a, a'a, wani ne shi ma wanda baya cikin wa'yancan ya zo ya kama shi, kore shi a sunnar, ya ce ɗan bidi'a ne. To in mutum ya zo yanzu mu a irin Najeriya ya tattara ire-iren waɗannan ya ce su ba ahli sunna ba ne, kai me zai dame ka don wani ya ce maka kai yana tuhumar sunnarka? Waye ba a tuhumi sunnarsa ba? Shi imamu ahli sunna ma gaba ɗaya an ce masa imamu ahlil biɗa ne, bai ma cancanci a ce mai imamu ahli. Wannan fa ita ce sunnan Najeriya, iskanci kawai da shegantaka. Ka hau mimbari ka kori wanda kake so, ka shigar da wanda kake so, shine sunnar. Kuma fa shi wannan da yake tuhumar Dr. Mansur saboda ya ce maganganun Albani, Albani ma'asumi ne, dan ya ce akwai kurakuran da za a gyara. Me wata matsala a cikin wannan magana? Me bambancin mu kenan da 'yan ɗariƙu da ake rikici da su akan maganganun shehunansu? Dan ka ce akwai matsala cikin maganganu, ni har kullum ina faɗi, duk ɗalibi na isan wannan, kuma in dai ɗalibi na ne yana jin haka daga wajena, cewa ni abin da ke bani mamaki, daga cikin manyan ababen da ke bani mamaki, akwai rigima wai akan a cewa na yayi kuskure. To shi waye wana? Ko wani ya zo wai ana jidali a ce Ibnu Taymiyya yayi kuskure. Yanzu akwai wani dakta a Misra, kullum aikinsa shiga littattafan Ibnu Taymiyya ya ɗauko kurakurai. So what? In ka gano kuskuren Ibnu Taymiyya, to waye dama Ibnu Taymiyya? In yayi kuskure sai mai? Sayyidina Abubakar ma yana kuskure. Mu muke faɗin wannan ana ji.
Amma inda zaka san ƙarya muke yi, sai kuma mu zo muna rigima, sai wani malaminmu da yake raye in aka ce ya yi kuskure, shi kenan sai duniya alƙiyama sai ta tsaya. Kenan ashe waccan maganar da muke renin wayo ne. In dai za ka zo ka ce sahabbai suna kuskure, ka zo ka ce Imamu Malik ya yi kuskure a nan, Imamu Shafi'i ya yi kuskure, me yasa kuma wani malami na zamani wanda bai kai farcen wa'yancan ba sai ka zo kuma ana rikici da kai a kansa? Shi fa wannan malamin yanzu da ya zo yanzu yake cewa an ce wai akwai kurakurai cikin maganganun Albani, ba gaskiya ba ne, cin amana ne, yake kausasa harshe. Shine kuma fa ga nan bidiyonsa shi ma ina yawo, ya zo yana mai da martani saboda an ce mai wata maganarsa ta ci karo da Barbahari, yana cewa waye Barbaharin? Shine kuma fa an ce maganarsa ta yi kaza, an aiko mana Ibnu Taymiyya ne, waye shi? Yanzu kuma ya zo, in ka yarda su Barbahari suna kuskure, su Ibnu Taymiyya, me yasa yanzu zaka zo saboda wani ya ce Albanin Zaria akwai kurakurai cikin maganganun sa ka da jijiyar wuya? Ma'asumi ne? Kurakurai nawa a cikin maganganun nasa? Kurakurai nawa? In wayancan za su yi kuskure, shi da ko farcen su bai kai ba, shi ma kuma ya sani. To me ya abin rigima? Me abin rigima? Ai kurakuran a fili suke, baka ma buƙatar ka ce kaza ko kaza. Ko ni nan yanzu akan mimbarin nan in ka tsiye ni, sai in gaya ma daga cikin kurakuran suna nan. Ai duk malami ko ɗalibin ilimi ya san haka, kuma har su almajiransa akwai abin da sun san kuskure ne, bai kamata su ɗora shi ba. In sun yi editing ɗinsa ba laifi ba ne, taimakon shi wanda ya yi abin ne. To amma mu da yake yanzu raddu fi'il ake, wane mukhalifina ne, muna da rigima da shi, to sai in shigo da rigima cikin da'awa, sai in zo in samu wata gaba, sai in hau kansa, sai in condemning ɗinsa. Wani abu ake so a cimma, amma sai a fake da wani abu. To saboda haka kai yanzu mafitarka a irin wannan, ka tashi ka nemi ilimi, domin ta hanyar neman ilimi ne za ka rabe tsakanin zare da abawa. Irin wannan rudin banzan, ka gane cewa kai fa yanzu ba shine ya kamace ka ba. Dan yanzu matasa 'yan zafin kai, wallahi ba abin da suke so kamar wannan, ka hau kai caji. Akwai wanda yanzu ba ruwansa da ni saboda abin da ya kamata nake yi. Yau da zan sauka daga layi in zo in kama wannan shegantakar, in zo in ce wane ba ahli sunna ba ne, wane yayi ridda, wane ya tafi wuta, in kama kafirta mutane da bid'antar da su da fasikantar da su, nuna kamar ni kadai ne tsarkakakke da na fi kowa iya addini. To shi daga ranar ne za mu zama tib da taya da shi, zai fara sauraro na, sai ka ji ma ya fara, malam ɗin nan fa ya kamata a bashi tsaro na musamman, a daina barinsa shi shi kadai, saboda ka san yan bid'an nan. Kuma shi ne babban dan bid'a munafiki. Yan bid'an nan za su iya far masa, za su iya cin masa, ya kamata a daina barinsa sakaka. Wallahi tallahi ba duk mun yi irin wannan din ba a baya. Ka zo ka faɗi abin da ka ga dama, ka fidda wanda ka ga dama. Amma ba wannan shine in dan Allah kake, me ya kamata al'umma irin wannan da ba ta da seti, bata san ya kamata ba, bata san komai game da addininta ba, sai jidali da jayayya da rudu, yi ƙoƙari a kamo hannunta a ɗora ta akan hanyar da ta dace. Ka sani fa, shi fa Allah addini ya ce ka yi musulunci, ba abin da zai tambaye ka sai musulunci. Duk wani abu da ka yaudaru da shi, ka shagaltu da shi, ba ruwan Allah da shi. Ka san musuluncin ma ko baka san shi ba? Kai yanzu tsakaninka da Allah ka iya tada baki ma? Lafiyayyen tada baki? Galibin mutane fa a kawai kana ganin su ne a riga, baki mai kyau ba su iya tayarwa ba. Ka iya karatun Qur'ani? Za a tambaye ka a kabari, ma ilmuka? Kai yanzu ka samu time a rayuwarka ka karanta Qur'ani, ka iya? Tsakaninka da Allah kai wa kanka hisabi kafin ai maka. Ka san rukunnan musulunci? Ka san rukunnan imani? Me ka sani game da Allah? Me ka sani game da mala'iku? Me ka sani game da lahira? Me ka sani game da kaddara? Me ka sani game da manzanni? Me ka sani game da littattafan da aka saukar? Tsakaninka da Allah ka san wannan? In aka dawo ibadat, me ka sani game da sallah? Me ka sani game da azumi? Wayannan duk farillanka ne na ainihi. Me ka sani game da zakka? Tsakaninka da Allah kai wa kanka hisabi. Yanzu a ce ana tashi daga sallar nan za a shiga ɗakin jarrabawa, za a maka tambayoyi, ka shirya ka iya amsawa? Abubuwan da suka zama wajibi a kanka, ba da Larabci ba, da Hausa, za ka iya amsawa? Kai yanzu da baka gama da wannan ba ne har ka samu lokaci na wata shiririta da wasa. To ya kamata kowa yi kansa hisabi, a tashi, kar a rudu. Ko ma wace da'awa za ka yi, in ma za ka sa wa kanka sunan ahalul jannati ne, ka bari dai ka san ma addinin tukunna, ka tashi ka nemi ilimi. Da haka kada ka rudu, tashi ka nemi ilimi. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi.
Ya nuna mana kure-kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu cikin shiryayyun bayinsa, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai.